قائدنا ومربينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسانه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Baya ka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau ma Allah madaukakin sarki da ikonsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara mana ci gaba da karatun wannan littafin namu na Nihayatul Alam, littafi da yake magana akan alamomin tashin alƙiyama ƙanana da manya, wanda yanzu muna cikin alamomin tashin alƙiyama ƙanana, wayanda su ne suke da yawa, waɗanda su ne faruwarsu yake daɗewa kafin ɗaya ta faru. Su kuma alamomin tashin alƙiyama manya su ne za su zo a kusa da tashin alƙiyama, kuma idan kuma 'yan kaɗan ne ba su da yawa, sannan kuma za su zo ɗaya bayan ɗaya babu jinkiri har alƙiyama ta tashi. A wannan littafin namu da Dr. Muhammad bin Abdulrahman Al'uraifi yake ya wallafa, muke karanta a wannan masallaci namu na Markazu Iqra a nan Kwanar Dawaki, Zaria Road. Don ban manta ba, a wannan littafi muna shafi na 107, alama ta 107 kai, shafi na 158, kuma wannan shine karatunmu na 47 ko? 47. Wannan a shafi na 158, alama ta 107 da 108, ita ce malam ya ce Allah yi ƙusamar miras, cewa ba za a raba gado ba. Allah yi furahun nasu bi ganima, mutane ba za su yi farin ciki da samun ganimar da suka yi ta yaƙi ba. Wa hatanil alamatani, wannan alamomi guda biyu, taqa'ani akhirar zamani, za ta afku a ƙarshen zamani. Lamma yakthiru al-qatl wal qital, yayin da kisa da yaƙi ya yawaita. Wa tashtaddu al-hurubi ma'an nasara, kuma yaƙi yayi tsanani da yawa tsakanin musulmi da kiristoci. Fa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu, an karɓo wannan hadisin daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi yarda da shi, yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, inna sa'ata la taqumu, lalle alƙiyama ba za ta tsaya ba, hatta la yuqsama mirath, har sai ya kasance ba za a raba gado ba, wala yufraha bi ganima, kuma ba za a yi farin ciki da ganima ba. Thumma qala bi yadihi hakaza, sannan manzala sallallahu alaihi wasallam yayi nuni da hannunsa kamar haka, wa nahaha nahwa Sham, yayi nuni fuskar ƙasar Sham. Wa qad taqaddama tawdihu dhalika fil alamati sabiqa, malam yace bayani qarara akan haka ya gabata alamomin da suka gabata, inda muka ce dalilin da ba za a raba gado ba domin mutum zai zo su 100 a cikin danginsa, gabaki ɗaya mutum 99 a kashe su sheshi ɗaya, da haka babu wani maganar raba gado, kowa nashi ya mutu. Ko muka ce ba za a yi farin ciki da ganima ba saboda gashi an tara ganima, amma kisan da aka yi wa al'umma kisa ne ba ɗan kaɗan ba. To wannan ya faru ma ba a farin cikin da abin da aka samu saboda casualties ɗin da aka samu, kisan da aka samu da asarar rai da aka yi, zai zamanto tara ganiman ma da take gabansu ba mai farin ciki da samunta. Alama ta 109, audatun nasi ilal asliha, mutane za su koma zuwa makamai, wal markubatil qadima, da ababen hawa tsofaffi, wato na da. Shi yasa yi ga yanda da ake yaƙi da takobi da mashi da kwalkwali aka da abin kariya Da rigar saƙi haka ake yaƙi. To mutane a ƙarshen zamani za su koma yaƙi da shiga irin ta faɗa da makamai irin na da. Wa qad taqaddama zalika fil alamati qabla as-sabiqa. Malam ya ce ya gabata a alamar da ta wuce kafin wannan ta baya. Qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah ya ce bainama hum kadhalik, yayin da suke a haka bayan sun ci nasara, isami'u bi ba'sin huwa akbar min zalika, sai su ji labarin wata rigima da wani yaƙi da wani tashin hankali wanda ya fi tashin hankalin da suka gwabza da Kiristoci. Faja'ahum sarih, sai mai shela ya zo musu yana kururuwa, anna dajjala qad khalafahum fi zararikum, ya ce ai dujal ya maye a gidan dajinku tsakanin ‘ya'yanku mata da bayinku. Fayarfuduna ma fi aidihim, sai mutane su watsar da abin da yake hannunsu na makamai, wa yaqbiluna, sai su fuskanto, fayab'athuna asharata fawaris qali'a, sai su aika mutanen mahaya guda 10 mayaƙa domin su je su musu leƙen asiri. Ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce mutanen 10 nan da za su aika domin su gano musu labarin dujal su zo su faɗa musu domin su yi shirin yaƙinsa, inni la a'arifu asma'ahum, ya ce ni na san sunayensu, wa asma'a aba'ihim, na san sunayen iyayensu, wa alwana khuyulihim, na san nau'ikan dokunansu. Hum khairu fawaris ala waharil ardi, su ne mafi alkhairin jarumai mayaƙa a ban ƙasa yau mai izin, a wannan yinin, a wannan lokacin. Aw min khairi fawaris, ko kuma suna daga cikin mafi alkhairan mayaƙa ala zaharil ardi yau mai izin, a ban ƙasa a wannan lokacin. Kaga a nan cewa su jefar da abin da yake hannunsu. To wannan malam yayi istinbadi kenan kamar an dawo yaƙi takobi da mashi da kwari da baka. Sannan kuma ya ce ya san sunayen da lau'in dokunansu, ababen hawansu, kaga an dawo yaƙi da doki. Wasu kuma malamai suka ce a'a, ai ko da makamai ne na bindigogi da igwa-igwa ta yaƙi na manya-manyan bindigogi da abubuwan jefa makamai, mutum an zubar da su, a watsar da su, a fita da gudu. Kuma ko da manzala yana bayani, ko da akan jirage suke ko akan motocin yaƙi suke, zai faɗi cewa ya san kalar dokunansu, domin a lokacin doki ne ake hawa kaɗai a yaƙi da shi, da raƙuma da sauransu. Da haka a wannan amu kuma a lokacinmu to motocin yaƙi ne za a hau igwa-igwa da jirage da sauransu. To ko dai ka ɗauka da ahdathu asliha, mafi kyawun ko kuma mafi sabbin wadda aka farar na makamai za a yaƙi, ko kuma a'a makaman nan gabaki ɗaya wanda aka samar na yau za su zamanto sun ɓace, za a koma kan yaƙi irin na da na ƙwanji gaba da gaba. To duk ba abin da Allah bai iya sanyawa ya afku, domin za a iya wayar gari gabaki ɗaya ma bindigogin sun kasa tashi, bama baman ya kasa tashi, jiragen ya kasa tashi, duk wani abin da nasara ya ƙera domin yaƙi tun da shi suka ƙware a kan shi shine ƙarfinsu, to ya daina tashi. To in kuwa jirgin yaƙi ya daina motsi, bindigogi suka daina motsi, bama babai suka daina tashi, to ƙaryar bature da ƙaryar bayahude ta ƙare. Shi dai bayahude ba zai iya sakkowa da takobi ya tinkari yaƙi ba, domin ya fi kowa latajidannahum ahrasan nasu ala hayatin, za ka same su sun fi kowa son rayuwa. Wannan duk ƙaryar da Amerika da Turawan Yamma da Isra'ila suke yi, don suna da jiragen da suke hawa. Kai su hau jirgin ma yanzu tsoro suke ka aje su, sai dai su yi biduni tsayyar, jirgin da baya da matuki.
Su tura shi saboda tsabar tsoron mutuwa. To yanzu yau turawan yamman nan da Isra'ila da manyan kafiran duniya aka ce babu bindigogi, babu bama-bamai, babu jiragen yaƙi, fitowa za a yi ƙwanji da ƙwanji, ka riƙe gora ko sanda, ka riƙe takobi, a fuskanci juna, kai ka san raga-raga za a yi musu. Gudu za su yi domin matsorata ne, da makaman ma aka dirje gudu suke, barantana kuma za a yi a kan doki gaba da gaba. To duk ranar da wannan makaman suka daina tashi, to turawan yamma sun shiga uku, ƙarfinsu ya ƙare, kurinsu da ƙaryarsu, daman ƙaryarsu ne sai su nufin la yuqatilunakum. Allah madaukakin sarki ya ce ba za su taɓa yaƙin ku ba, ba za su taɓa yaƙan ku gaba da gaba ba Yahuda, illa fi quran muhassanatin aw min wara'i judur ba'suhum bainahum shadid tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Allah ce ba za su taɓa yaƙi da ku ba sai a wata alƙarya da suka katange ta, suka ɓoye, sai a cikin wani ɓoyayyen wuri da ba kwa ganin su. Illa fi quran muhassanatin, garin da aka maganuwa, jirgin da aka hau ya zamanto ya hau ƙadami miliyoyi wanda ba kwa iya ganin shi a sama, sai daga nesa a rinka shelin ɗin makamai. Ƙuran muhassanatin aw min wara'i judur, ko kuma wata katanga ko wani shinge ko wani meye da suka ɓoye, akwai wani abu da suka ɓoye, sun zauna a gidajensu, sun taso jirage, sun ɓoye a can wani waje, sun tashi jirage biduni tsayyar. To kaga ba za su iya yi ba. Wannan zai nuna maka simplicity ɗin abin. Abin zai zama very simple in makaman turawa ya kasa, ya daina motsi, ba abin da za su iya sai gudu. In jirgi ya ƙi tashi, igwa ta kasa harbi, bom ya atomin bom ɗin da ake takama da shi ya ƙi tashi, missiles ɗin da ake da akwai kala-kala, F-16 ɗin da B-2 ɗin da duk wani jagwa na jirgin sama da menene da suke takama da shi ya daina tashi, sai kuma yaya? Ƙarya ba Faranshi yake ko ba Ingile ko ba ma Amerika, ba yadda zai ya sauka ƙiri da ƙiri, kana kallon shi yana kallon ka, ƙato kana baƙi murgujeje, ka ɗauko takobi ya yo kanka, ba zai iya ba, fita zai da gudu. Domin sun fi kowa son rayuwa. Allah madaukakin sarki ya kai faɗa mana a Alƙur'ani, ahrasan nasu ala hayati, sun fi kowa son rayuwa, ba yanda za a yi su ga mutuwa kuma su iya tsayawa. Allah ka mana maganin azzalumai a duk inda suke. Alama ta 100 da alama ta 10, 110 kai da 111, Imranu Baitul Maqdis wa kharabil Madina wa khuluwiha min as-sukkan wa za'irin. Imran Baitul Maqdis, tumbatsar Baitul Maqdis, Baitul Maqdis inda alqiblatu thalitha take, wadda take Palestine, a ta tumbatsa. Wa kharabul Madina, garin Madina kuma ya zamanto gabaki ɗaya ya rushe ya ɓalɓalce. Wa khuluha min as-sukan wa za'irin, ya zamanto babu duk mazauna a garin Madina kuma babu masu ziyara. Wannan alama ce ta tashin alkiyama. An Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu, an karɓi wannan hadisin daga Mu'adh dan Jabal, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, yace manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce umranu Baitul Maqdis, tumbatsan da manyan gininnika da cikar da Baitul Maqdis za ta yi, ta zamanto ta zama birni, ta tumbatsa, ta cika da al'umma, ta cika da dogayen gidaje, ta cika da kamfanoni, ta cika da tituna, ta haɓaka, ta tumbatsa Baitul Maqdis. Kharab Yathrib, to rushiyar Madina ce. Wa kharabu Yathrib, rushiyar Madina, khurujul malhama, to fita ne domin babban yaƙi, gawurtaccen yaƙi da ba kamar shi. Wa khurujul malhama, Fitar wannan gawurtaccen yaƙin da za a gwabza, fatahu Qustantiniya, buɗe Qustantiniya, wani babban gari a cikin Turkiya kamar yadda muka faɗa. Wa Fathul Qustantiniya, buɗe Qustantiniya, khurujid Dajjal, to Dujal zai fito ya bayyana. ثم ضرب معاذ بن جبل بيده على فخذ الذي حدثه. Sannan manzo Allah Mu'az bin Jabal ya doki cinyar wanda yake bashi labari, ya daki cinyarsa da tafin hannunsa, aw mankibahu, ko ya daki kafaɗarsa. Thumma qal, sannan ya ce inna hadha la haqqun, lalle afkuwar wannan abubuwan da na faɗa gaskiya ne, kama annaka qa'idun hahuna, kamar yadda kake zaune a nan ɗin. Kuma shi ma Mu'adh bin Jabal lokacin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, shi ma sadda ya dake shi a kafaɗa ya ce ya Mu'az, wannan abin da nake faɗa gaskiya ne kamar yadda kake zaune. Shi yasa shi ma Mu'adh bin Jabal da ya faɗi labarin, shi ma ya daki cinyar ko wanda yake zaune da shi, ya ce wannan abin da na faɗa lalle gaskiya ne kamar yadda kake zaune a wajen nan. Malam ya ce wa ma'ana kharabi Yathrib, abinda ake nufi da rushewar Madina, domin duk wanda ya ji an ce Madinatin Rasulu sallallahu alaihi wasallam za ta rushe da buɗe Constantinople, wannan hankalinsa zai je. Kharabi Yathrib, duk wanda ya ce ya tina kharab Yathrib za ta rushe, hankalinsa zai tashi. To me ake nufi da kharabu Yathrib? Wa hiya madinatin nabawiyya, shine rushewar da lalacewar madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faraghuha min sukkan, ya zamanto babu mazauni ko ɗaya a garin, wazza'irin, ba mai ziyartar masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba kowa a garin kuma ba mai ziyartar shi. To wannan zai faru. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce almalhamatul kubra, za a yi gumurzin yaƙi babba, gawurtaccen yaƙi, shahararren yaƙi, wa Fathul Qustantiniya, kuma za a butse Constantinople, garin nan na Qustantiniya, wa khurujid Dajjal, kuma Dajjal zai bayyana fi sab'ati ashhur. Duka wannan za a yi su a wata 7. Duk da yake wasu wannan hadisin Imamu Turmizi ya rawaito, wasu sun da'afa hadisi, sun ce hadisin ne da'ifi, musamman fi sab'ati ashhur ɗin nan, iyakance wannan kwanan. Amma hadisan da muka, abinda muka faɗa a baya ya zo a ruwayoyi da dama. Wa hadhihi al-ahdath, waɗannan abubuwan masu afkuwa da za su afku, zakara annabi sallallahu alaihi wasallam fi hadha al-hadith, ya ambace su, manzo Allah ya ambace su a wannan hadisin. Murattibu wuqu'i ba'daha ala ba'd, za su faru ne a matakan ɗaya sai ya faru sannan ɗaya ya faru, matakai matakai ne. Umranul Baitul Maqdis mataki na farko, kharabul Madin Yathrib mataki na biyu, khurujul Malhama mataki na uku, Fathul Qustantiniya mataki na huɗu, khurujud Dajjal. To wannan shine murattibun, za su zama a jere haka za su rinka zuwa daga wannan sai wannan, mataki mataki. Fa umranu Baitul Maqdis, tumbatsar da ginuwar Qudus, ya'ani imranul Qudus, gina Qudus, wa tawassu'uha, da faɗaɗarta, bi kasarati mabaniha, da yawan gidanta, gini a ciki, wa iqbalun nasu ala sukunaha, da kuma mutane su yi ta zowa suna so su je Qudus su zauna. Kharab Yathrib, to rushewar Madina kenan. Wa hiya al-madinatin nabawiyya wa raghabatun nas an sukunaha, mutane su kyamaci su je su zauna Madina.
Sai ta fita daga Madina, ba za su zauna a cikinta ba. Wa tawaqqufu tawassu fi mabaniha, ya zamanto ya tsaya faɗaɗar gininnikanta da ungoyinta ya tsaya. Wa hadha waqi'ul yawma fil madinati nabawiyya, ya ce yanzu kuwa waɗannan ababen na Madina ba ta ƙaruwa, ya fara afkuwa. Zaka ga Madina garin yanzu baya faɗaɗa, mutane suna ta tashi. Fannasu yanqusuna fiha wala yazidun. Kullum mutane a garin Madina suna raguwa ba sa ƙaruwa. Domin ai za mu zo nafiyul Madina ta shiraraha, Madina za ta ƙori duk 'yan iskanta, duk wani mutumin banza sai ya tashi ya bar Madina. To za ta rinƙa raguwa, mutane za su rinƙa fita daga ciki. Duk wani asharari to ba zai iya zaman Madina ba. Kuma yanzu da yawa in ana baka labarin abubuwan da ake a Madina, waɗannan dole ne ka sani su ƙaura da Madina. Nau'i na gidajen alfasha, na gidajen di'ara, na karuwanci, na gidajen luwaɗi da yawa a gidan Madina. Kai wani siƙa amintacce daga cikin amintaccenmu yana ba ni labari, ya ce sadde, ya ce da na sauka a Madina, wani abokina Balarabe ɗan cikin garin Madina ya faɗa min abubuwan da suke faruwa a Madina. Ya ce min kasan Alhaji yanzu a Madina har da 'yan gudu ibinin Larabawa da suke tsayawa a kan titi suna tare motoci, ana ɗaukarsu ana tafiya ana zina da su. 'Yan gudu ibinin dai da muka sani, wanda in ka je Abuja ko nan Kano ka tafi wajen race course za ka gansu. To haka wanda suke bakin titi in ka zo su tsaya su tsayar da kai. Sai abokin nawa ya ga kamar ban yadda ba, sai ce taho. Ƙarfe 2 dare sai ya ɗauke ni a mota, yana bani labarin suka zagaya, ya rinka zagaya da su, ya rinka nuna da kansa ma ya tsaya a motarsa. Wannan macen ta zo Balarabiya ta sa a baya, ya ce ta cire a bayar ta haka, daga ita sai ƙananan kaya a ciki, bai fi birejiya da menene, tana neman nawa za ku bani ku ɗauke ni a Madinatul Munawwar. Ya nuna mushi ga sunan birjik, ya kai su gidajen rawa inda ake shiga, mata sun kwaɓe kayansu, daga su sai ƙananan yara da maza, ana rawa ana shaye-shaye duk a garin Madina. Shine kharabi Yathrib. Waɗannan ko shakka babu Madina duk za ta kore su, sai sun ga bala'i da musibar da kana ji za ka bar garin. To irin wannan lalacewar fa, ɗan uwan yana bani labari, ya ce da ya dawo bai iya bacci ba, ya ce ya za a yi duniya ma ta zauna lafiya? Wannan fa Madinar manzo ce sallallahu alaihi wasallam, wayan suka maida ta haka. Kuma kakkaza ta 'yan wata ƙasa ne, dama mu takarinmu nan 'yan Najeriya, 'yan Nijar, 'yan Kamaru, 'yan kaza, 'yan Ethiopia, 'yan zuwan su wannan abin nan. Har sadda ya musu ya tambaya ke 'yar ina ce, ta faɗi nasabar ta Ansariya ce. Ya ce ka daina ma, dama mu mutanen mutuni sun gama lalacewa a can. Yanzu babban abin bayanin shine 'yan ƙasar Larabawa. Saboda menene sun dawo so suke wai su ma su burge duniya, so suke su ma su shiga ƙasar yanda biranensu ya zama irin biranen duniya, domin suna ganin riƙo da addini da yin wannan tsayawa akan shari'a. Wasu daga cikin 'yan ƙasar da wasu daga cikin shugabanninsu suna ganin dalilin ƙin ci gaba ne, su ma sai sun zama garinsu ya zama mafito buɗaɗɗen gari irin Dubai, irin Paris, irin New York, irin California, irin Chicago, irin London, irin Beljika. To irin garinsu sai ya zama mafito, sannan za a ci gaba. Yasa ɗaya daga cikin shugabannin Turawan yamma ma da ya je aka yi mai wani maharajan, aka yi wani taro, mata suka fito, yake cewa yanzu yake ganin za ku ci gaba tunda na fara ganin cibiyoyin matanku.
Mata sun fara diresin irin na Turawa, su sa 'yan riga da za ta tsaya ƙasan nono, su sa ɗan pant da ɗan siket, cibiya a waje, ga wannan sarƙan nan da ake sawa a ƙugu an bayyanar da ita. Ya ce to yanzu nake ganin za ku ci gaba. Shugaban ƙasar Faransa haka ya faɗa ƙarara, ya ce saboda na fara ganin cibiyar matayenku, yanzu za ku ci gaba. Wannan shine lalacewa al'amura. Al'umma ta gani ta rinka jin da saɓon Allah ne za ta waye, da saɓon Allah ne za ta ci gaba, saboda Turawan yamma sun wanke musu hannu a ka, suna ganin duk wannan ɓarnar da wannan ƙazantar wanda ta sa Turawan yamma suka shiga uku, suke kallon ƙasashen musulmi ƙasashe ne masu tsarki, ƙasashe ne wanda suka kare, to suke so sai sun kawo da wannan musibar ta hanyar ruɗarsu. Dalilin da kuka ga mun samu highly technology ɗin nan, dalilin fitsara da muke. Alhali me ya haɗa ci gaba da fitsara? Ai ci gaba ilimi ne da ƙirƙira da tunani, ba shan giya da gidajen rawa da karuwanci da luwaɗi da maɗigo shine ci gaba ba. Ci gaba daban, ilimi ne. Su kansu masu ci gaban a Turai da wannan shashancin suka tsaya da ba za su ci gaba ba. Ka kenan so suke kullun Turawan yamma duniyar Afirka da Asiya da ƙasashen musulmi da duk wani ɗan third world mu ci gaba da zama bayinsu, mu ci gaba da zama leburori, ba abin da za mu iya, kamar yadda suka yi mana a ƙasashen mu. Gani nan danƙam miliyan 20 Kano kawai, amma ba ma iya komai. Duk jikinka in ka duba daga Turai aka kawo shi, yadin da kake sawa, agogon da kake sawa, wayar da kake sawa, zoben da kake sawa, tubaran da kake sawa, komai, takalmin da ka sa ka zo da shi, motar da ka hayo ka zo da ita, gidanka, kofin da kake shan ruwa, menene kai, abin sakacen da kake sakacen kunne, abin da kake susa kunne ko sakacen haƙori, duk nasu ne. Kawai ka zama bawa, ba ka iya ƙerawa kanka komai. Komai naka nasu ne. Amma kaga ƙasashen da ba Turawan yamma da suka tsaya suka tsare kansu, suka gina kansu, irin su Hong Kong, irin su Taiwan, irin su Japan, irin su China, yanzu ba su ci gaba ba. Amma mu shugabanninmu sun biye Turawan yamma, fetur ɗinmu ma su za su faɗa mana yadda za a saya, za mu sayar. Fetur ɗinmu ma sun ƙi yarda a tace mana, sai dai a kai su tace su dawo da shi. Allah kaɗai ya san me suke iba kullum a ƙasashenmu. Saboda Allah ya haɗa mu da wasu tumakai mafi yawa daga cikin shugabanninmu tun daga na baya zuwa yanzu tumakai muka tara. Har yanzu ba abin da muke bi a ido rufe Turawan yamma, ko muna kallo mahallaka suke kai mu, amma mun ƙi mu ƙyale su, mu zo mu gina kanmu, mu yi wa kanmu abu. Mun ƙi, ba mu san ciwon kanmu. Shi yasa mu ci gaba da wannan. Allah ya kiyashe mu. Wa fil hadisi qal, a wani hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tutrukanna al madinatu ala ahsani ma kanat, ya ce lallai wallahi za ku bar Madina, duk ku fita daga garin Madina, ala ahsani ma kanat. Kuma a lokacin Madina tana cikin mafi kyawun waje abin da ta kasance, tana nan da alfarmarta, da kayan marmarinta, da gine-ginenta, da komanta, hatta ya da hulal kalbu au zi'bu, hakkare ko kalkeci ya shiga, fayugazzi ayyabul, ya yi fitsari ala ba'ad sawaril masjid, a wasu husumiya ta masallatan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakkare ma ya shiga ya fitsari saboda babu kowa. Wa au alal mumbar, ko ya hau mumbarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kare ya yi fitsari. Faƙalu, yayi sahabbai suka ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, faliman takunu thimaru zalika zamana? To wannan kayan marmarin, wannan itatuwa na ci Da suke cike, to suwaye na suwaye a wannan zamanin, wa aka barwa? Qala lil awafi. Awafi jam'u ne na afiya, shine duk dabbar da take neman abinci shine al'awafi. Shi yasa sai fassara ya ce at-tayr was-siba, tsuntsaye ne kawai suke ci, as-siba da namun daji masu kai farmaki, su kuraye da zakuna, su kawai suke ci. Wannan hadisin Imamu Malik ya fitar da shi bihazan lafs, amma hadisin ainihinsa a sahihaini yake, amma babu ruwayar alkalbu wa dhi'b. Shi yasa Imamu Albani a ruwayar hadisin ya ce magana alkalbu, kare da kyalkeci, ƙissar ya yi fitsari a hasumiya ko a mumbari ko kuma tirakun masallaci, umudin masallatai, wannan bai inganta ba, hadisi ne munkar, amma abin da yake na baya inganta. An gane kawai asiba daga hatta yadkhula al-kalbu aw adh-dhi'bu fayughadhi, domin fayughadhi ay fayabulu, wasu ce fayagzi, amma fayagzi shine ka ciyar da abinci, amma fayughadhi shine yabul. Ruwaya ingantacciya wadda ta zo, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce yatrukuna almadinata ala khairi ma kanat, za ku bar Madina alhali Madina tana cikin mafi alkhairin yadda ta kasance, cike da ababen marmari, cike da gonakai, cike da daminai. La yaghshaha illa al-awafi, ba wanda za su mame Madina sai wannan awafi din. Yuridu awafi, abinda yake nufi da awafi as-siba'u wat-tayr, dabbobi, kuraye da zakuna da kuma tsuntsaye. Wa akhiru man yuhsharu, farkon wanda zai fara mutuwa shine tashi, domin sai an mutu za a tashi. Ra'iyani min Muzaina, ra'iyani min Muzaina, wasu mutane ne guda biyu daga makiwata da Muzaina. Ita wannan Muzaina ɗin nan wa'yansu mutane nisbatun ƙabila ce, nisba ce ta ƙabilar Mudar, wasu ka ce su ne yuridanil Madina. Su wannan mutane masu kiwo guda biyu za su nufi daga ƙabilar Muzaina, za su tafi suna nufin mai Madina. Fayan'iqani bi ganamaihima, su je su yi kiwo da dabbobinsu. Fayajidani wahshan, sai su ga Madina gabaki ɗaya namun jeji ne waɗanda suke wuhush, masu cin mutane da cinye da kai farmaki, kuraye ne da zakuna cike da Madina. Hatta idza balaga saniyatul wada, har sai sun kai wani waje da ake kira saniyatul wada a hanyar Tabuka, wanda yanzu ya shiga cikin gari. Kharra ala wujuhima, su ma sai su faɗi su mutu. To kaga wannan hadisi ingantacce ne, manzo Allah ya faɗa Madina za ta kasance haka. Kaga shine kharabi Yathrib din. Wa yahtamilu imaratu Baitul Maqdis. Malam yace in muka dawo littafi, malam yace wa yahtamilu imaratu Baitul Maqdis, zai iya ɗaukar da aka ce Baitul Maqdis Qudus za ta tumbatsa, nuzulil khilafa fihi akhiru zaman, khalifanci na musulunci a ƙarshen zamani ya koma Qudus. Kama ja'a fi hadisi Abdullahi bin Hawala al-Azdi. Abdullahi bin Hawala ɗaya daga cikin sahabbai ya kai ziyara ga wani Ibn Zughbil Iyadi. Shi Abdullahi bin Hawala al-Azdi nisbatin ila qabilatil Azdi. Yace ƙala, sai yake ba wannan Zughbil Iyadi ɗin labari. Sai ce ba'athana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam linaghnama ala aqdamina. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya aika mu yaƙi domin mu je mu samo ganima, amma ala aqdamina, mun tafi akan kafafuwanmu. Faraji'na falam nagnam shay'an, muka dawo ba mu samu wata ganima ba.
Wa Arafa al-jahda fi wujuhina, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ga damuwa da wahala a cikin fuskokinmu. Mun wahala, mun sha wahala, kuma mun je ba mu samu komai ba. Mu da muka so mu je mu taho da ganima, kowa ya ɗan samu wani abu, to muka je ga bakar wahala, ga kuma babu komai. Manzala ya ga fuskan mu ga mu a gajiye, a wahalce, kuma ba mu samu komai ba. Faqama fina faqal, sai manzala sallallahu alaihi wasallam ya tashi a cikin mu sai yake huɗu ba, yace Allahumma la takilhum ilayya, ya Allah madaukakin sarki kada ka fawwala su a kaina. Fa ad'ufa anhum, sai in kasa taimakon su saboda raunina na ɗan adam. Ya Allah kada ka ɗora mun nauyinsu, kada ka fawwala su a kaina, kada ka nuko ɗora mun nauyinsu, sai in raunana. Ya Allah ba zan iya yi da su ba. Ya Allah ka fitar da hannunka daga gare su wannan sahabban nawa, ka ce ni zan wadatar da su, ni zan tufatar da su, ni zan azurta su, ni zan ɗauki nauyinsu. Fa ad'ufa ya Allah anhum, ba zan iya ba, sai in gajiya, ba zan iya taimakon su ba. Wala takilhum ila anfusihim, kuma ya Allah kada ka fawwala al'amuransu a kawunansu, ka ce su su je su ji ta tasu, kowa ya samar wa kansa mafita, kowa ya nemi ya zai yi. Ya Allah kada ka yi haka. Fa ya'jizu anha, sai su gajiya, ba za su iya taimakon kansu ba. Ka duba yadda manzo sallallahu alaihi wasallam yake rarrashin su, yake musu addu'a, domin ya san sun fita nema, sun sha wahala, sun dawo a gajiye, a wahale, ba su yi komai ba ko ba su samu komai ba. Manzo Allah saboda hikima yake sassauta damuwarsu, yana wani wannan addu'a, ya Allah kada ka fawwala su a kaina, ba zan iya taimakon su ba. Ya Allah kada ka fawwala al'amuransu a kansu, ba za su iya ba ya Allah, ba za mu iya taimakon kanmu ba ya Allah. Wala takilhum ila nas, ya Allah kada ka fawwala su akan mutane. Fayasta'thiru alaihim, ai sai su tsananta musu, su bautar da su, su yi musu istibdadi da jiji da kai, kuma su fifita kansu a kansu, su nuna kansu suke wa ba su ba. Ya Allah kada ka wakilta su zuwa kawunansu, kada ka fawwala su ya Allah akan kawunansu. Kaga wannan addu'a ce fa mai ƙarfin gaske, addu'a ce da ya kamata kullum bawa mu rinƙa yi. Ya Allah kada ka fawwala al'amuranmu akan wasu, Allah kada ka fawwala al'amuranmu akan mu, ba za mu iya ba. Kada ka sa buƙatuwanmu da abin da za mu samu wani ne zai mana, ya Allah kada ka sa shi a duniya. Kullum bawa ya rinka wannan addu'a, ya Allah kuma kada ka bar mun mafitata da dogaro na ya zamanto a kaina, ya Allah ba zan iya ba. Amma in al'amarin taimakonka ya zamanto Allah ya jibintarwa kansa shi zai ma, to shi kaɗai ne mai taimakon da za ka samu agaji da cin nasara. Shi yasa sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya musu wannan addu'a, kakka ɗora mu a kansu, domin ba babban masifa a ce arzikinka da samunka da rayuwarka tana hannun wani, to ka shiga uku. Domin zai jiji da kai, zai bautar da kai, zai ma abin da ya ga dama. Ma in ya zamanto fita kake ka nemo da jibin kanka, duk kuɗinsa, duk mulkinsa, ya ji baka damu abin da yake hannunsa ba, sai dai assalamu alaikum wa alaikum salam, to sai kaga ya mutunta ka, ya maida ka mutum. Saboda ba shi yake baka ba, ba ruwanka da abin hannunsa, kai ma da naka, kuma kana nema kuma Allah yana baka. Shine maganin mutane. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake musu wannan addu'ar. Thumma wada'a yadahu ala ra'si. Abdullahi bin Hawala yace sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya dora kai hannunsa akan kaina. Ka duba wani lutsufi dan ya sauƙaƙa mishi.
Ya ɗora hannunsa akan au ala hamati, ko ya ɗauka ala a'ala ra'asi, shine hamati, ƙwaƙƙoluwar kaina, manzo Allah ya ɗora hannunsa akai. Yace ya ibn al-hawala, ya kai ɗan hawala, idza ra'aita al-khilafa qad nazalat al-ard al-muqaddasa, in kaga khalifanci ya sauka a Qudus, a ƙasa mai tsarkin can, faqad danatil zalazilu, to kuma girgizar ƙasa ta kusanto, sai kuma bala'i, wal balabilu, da baƙin ciki da tashin hankali ya alku, wal umurul izamu, da manyan al'amura na fitintunu da kashe-kashe, wasa'atu yawma idhin. To in ka ga wannan a wannan lokacin tashin alkiyama aqrabu minan nasi, ya fi kusa da mutane, min yadi hazihi min ra'asika, fiye da kai hannun nan na da yake kanka. Kiyama ta zo dab. To kaga duk wannan hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗa mana, malam yana kawo mana su mu ga yadda abubuwan ƙarshen zamani zai kasance, kuma mu ƙara gasgata manzon tsira manzon rahama sallallahu alaihi wasallam da yake ba mu wannan labaran, domin mu san wannan wahayi ne da hasken annabta yake hangowa yake wannan bayani. Wa qawluhu fil hadith wa kharabi Yathrib khurujul malhama, da ya ce lalacewar Madina shine tabbatar yaƙi almalhama, hiya ma'arikatul kabira, shine babban yaƙi bainal muslimina war rumin nasara, tsakanin musulmi da Rumawa, turawan yamma da na gabas, allati yakthiru fiha alqatl, wanda za a yawaita kisan mutane. Wa summiyat bil malhama, manzo Allah ya ambaci wannan yaƙi da suna malhama li azamil qatl fiha, saboda girman kisa da za a yi a ciki. Wa ba'da al malhama, bayan malhama, fathul qustantiniya wa hiya Istanbul, ita ake kira Istanbul a yanzu, buɗe garin Istanbul, ihda kubura mudin Turkiyar yau, wanda yanzu ita ce mafi ɗaya daga cikin manya-manyan garurukan Turkiya, Turkey. Thumma yali zalika khurujid Dajjal, sannan abin da zai biyo baya bayan wannan shine bayyanar dujal. To ina ganin sai mu tsaya a nan gun, idan muka zo rana ya ta yau, in Allah Maɗaukakin sarki ya san ya ƙaddara muna gari kuma muna lafiya, sai mu tashi a wannan gaba, shafi na ɗari, alama ta 112. Abinda muka faɗa daidai, Ubangiji maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Abinda muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin sarki ya yafe mana. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mu daga fitina, ma zahara minha wa ma batan. Allah bir abin da zai kawo mana matsala a rayuwarmu, Allah ka mana maganinsa. Allah ka kare mu daga musibu da wanda muka sani da wanda ba mu sani ba. Allah ka kare mana mutuncinmu, ka kare mana addininmu, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka taimake mu da taimakonka, ka yafe mana dukkan abin da muke aikata na ba daidai ba da na ganganci da na kuskure, ya zal jalal wal ikram. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da ƴan uwanmu, ƴan uwanmu da suke cikin bala'i a duk inda suke. Allah madaukakin sarki ka kare su, ka mayar musu da alkhairi. Allah ka kare mu daga musibu da ambaliya. Allah ka kare gidaddajinmu da gonakanmu da rayuwarmu gabaki ɗaya, ya zal jalal wal ikram. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah ka sauƙaƙa mana rayuwa. Allah ka ba mu ikon sauke nauyin da ka ɗora mana na iyalanmu. Ya Allah, kada ka sa mu ji kunya duniya da lahira. Allah ka wadatar da mu da kanka amma suwaka ga dukkan wani wanda ba kai ba, ya zal jalal wal ikram. Allah ka sa dogaran mu ya zama gare ka ba ga wani ba, ya man huwa ala kulli shay'in qadir. Allah ka tsare mana dukkan abin da yake na mutunci da addini da rayuwarmu da dukkan sauran musulmi, ya zal jalal wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.